Ji a cikin wannan hadisi mun ji tarihin Annabi Ibrahim. A ƙarƙashin wannan tarihin ne manzon Allah, Imamu Muslim yake kafa mana hujja da wannan babin. To amma hadisin yana da tsawo. Qala, sai kuma manzon Allah ya ce, wa yarhamullahu Lutan, Allah ya ji kan Annabi Lutu. Laqad kana ya'wi ila rukunin shadid. A lokacin da tsanani ya tsanani tsakanin shi da mutanen shi, sai yake fakuwa zuwa ga babbar garkuwa, shine Allah kawai. Da tsanani ya tsanani, duk wanda aka gani a garin nema ake ai luwaɗi da shi. To al'amari ya tsanani, sai ga baƙin mala'iku yayi, amma sai suka rikida suka zo a siffar samari. Sai ga mutanen garin sun zo gidan Annabi Lutu suna cewa, mun samu labarin an yi baƙin samari gidan nan, a fito mana da su. Shine manzon Allah ya ce da tsananin ya tsanani, kana ya awi ila rukunin shadid, ya kasance yana fakuwa zuwa ga rukuni mafi tsananin ƙarfi. Shine sai ya koma ga Allah. Ma'ana waɗannan mutane al'amarin ku sai dai kawai a ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Haula idaifi fala tafdahun. Ce baƙina ne, kar ku kunyata ni. Ga 'ya'yana nan, ku je ku aura, ga mata a cikin gari, waɗannan baƙina ne, kar ku kunyata ni. Suka ce amma dai kai ka san halinmu. Kun gani? To shine sai mai da al'amarin shi ga Allah. Manzan Allah ya jinjina mai akan haka, yi mai addu'a ta alheri. To sai manzan Allah ya sake tsallakawa. Duk duniya ba inda za ka ji labarin annabawa na gaskiya sai Ƙur'ani, sai hadisi. Duk inda ka ji labarin annabawa in ba Ƙur'ani ko hadisi ba, to ka fara bincika wannan source ɗin, wannan tushen, akwai abin tambaya. Sai annabi ya ce, walau labistu fi sijini tula labthi Yusufa, da ni ne na zauna a kurkuku tsawon zaman da Yusufu ya yi, la'ajabtu da'iya, da na amsa wa mai kira. Yusuf aka kai shi kurkuku, babu alhakin tsaye ba na zaune. Bayan kwana 2 sai aka aiko aka ce sarki na kiran shi ya fito. Sai ya ce a'a, a je a tambayi matan nan, tsakani da Allah na neme su ko su suka neme ni? Annabi ya ce a'a, ana cewa mu fito, wallahi fitowa zan yi, na fito a yi jawabi. Ya ce da ni ne wallahi fitowa zan yi, an zo waje a yi jawabi. Annabi yana nuna tawali'un shi. Duk zaka ji fassara daga malamai na waɗannan hadisai insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.